Hello traders, welcome to the new lesson. A yau za mu yi karatu akan candles ɗin nan guda biyu, wanda ɗaya yake tayar da kasuwa, ɗaya kuma yake saukar da kasuwa. Three white soldiers and three black crows. Three white soldiers da three black crows confirmation ne na momentum. Za ka ga suna fitowa ne lokacin da market take tafiya momentum a guje, lokacin da take tafiya pullback a guje, lokacin da take tafiya kasa. Duk lokacin da market take impulsive, za ka samu three white soldiers. Duk lokacin da market take drawing down, za ka samu three black crows. To, confirmation ne na cewa market za ta yi babban, za ta yi doguwar tafiya idan ka ga waɗannan candlestick ɗin guda uku. To, confirmation ne. Kaga na farko yana da wick, daga nan ya fara kenan. Na farko yana da wick, maybe red candle ne a nan. To, tun da gashi nan shi yana da wick. Na biyu kuma gashi nan bai zo da wick ba, sai ya zo marubozu. Wannan ma ya zo marubozu, ba wick. Alamu babbar tafiya ce kenan, za a yi doguwar tafiya, za a yi doguwar tafiya. Duk lokacin da ka ga waɗannan candles ɗin, alamu ne na cewa market ɗin, waɗanda suke da control, wanda suke on control lokacin, suna da ƙarfi, suna da ƙarfi. In bullish ne, kaga kamar nan bullish ne, suna da ƙarfi. Nan bearish ne, nan ma suna da ƙarfi. To, confirmation ne na cewa tafiya ce doguwa mai ƙarfi. To, wannan three white soldiers suna fitowa ne a ƙasa lokacin da market ta gama selling, lokacin da sellers suka haka ta gama. To, lokacin idan ka ga wannan green candle din ya fito da dan wick na gaban shi, da dan wick ko ba wick, dan ko ba wick ko dan karamin wick, wannan har dai ka su guda ukun nan, to confirmation ne na cewa price zai tashi. Shi kuma wannan three black crows confirmation ne na cewa duk ɗaya suke, ɗaya yana confirming din cewa, ɗaya confirming din cewa yake market za ta yi drawing down, ɗaya kuma confirming yake market za ta tashi. Muna ɗaukan candlestick muna yin bayani ɗaya bayan ɗaya. Ni ina yin bidiyo ne kawai mutane a kalla. Ka shiga cikin comment ka faɗi abin da yake ra'ayinka ko kuma menene ya shige ma duhu. You are free, zan baka number na maka mun magana. Ina koyar da crypto da forex market ne. Wannan shi yake confirming cewa akwai momentum. Wannan shi yake confirming shi ma akwai momentum na ƙasa. Shi yake confirming cewa akwai momentum na ƙasa. Duk lokacin da kaga ɗaya daga cikin waɗannan, duk lokacin da kaga ɗaya daga cikin waɗannan, to confirmation ne na cewa market za ta tafi impulsive sosai zuwa ƙasa ko kuma zuwa sama. Sorry, wannan ne confirmation ne market tana tafiya ƙasa haka. Mun yi market structure, za ka iya duba karatun baya. Tana tafiya, tana creating lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Kwatsam sai aka zo daidai nan gurin lower low, sai aka ga wannan candle din ya yi breakout. Idan ka zana trend line, ya yi breakout, ya dawo ya yi retesting duk shi kadai. To, impulsive tafiyar. To, kaga wannan three white abin nan za su, to kaga har guda uku, to tafiyar za a yi. Wannan shi ma lokacin kamar haka a juye, wannan shi ma wannan a juye kamar yadda na zana wannan, haka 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 haka, sai ya fito. To, confirmation ne na cewa market za ta yi drawing down. Zan ci gaba da ɗaura bidiyo, videos na gaba. Zan duba in ga me ya kamata in ɗaura a gaba bayan mun gama candle. A yau muka gama karatunmu na candlestick, insha Allah. A yau muka gama karatunmu na candlestick. Ka tsaya ka bibiya, ka tabbatar ka fahimta. Idan ka fahimta, crypto da forex market waje ne da zaka canza rayuwarka. Har dai ka fahimta, waje ne da zaka canza rayuwarka, ka dinga samun kuɗin kashewa. Da farko ka fara sawa a ranka kuɗin kashewa zaka samu. Manyan kuɗaɗe suna zuwa ne lokacin da ka daɗe a kasuwar, kana deep understanding, kana fahimta yanayin yadda market ɗin take. Wannan shine ƙarshen karatunmu akan candlestick. Ina fatan an gane wannan. Three white soldiers da three black crows suna fitowa ne confirming cewa market za ta tafi. Kaga wannan har aka samu green candle guda uku, har aka samu red candle guda uku, shi ma wannan To confirmation ne cewa market za ta yi impulsive down ko kuma impulsive up. Bisalam.